Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, kashi na 28 na marubuciya ne na Kedi. ‘Yan uwa baya, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku babbar 'yar jarida Hamida Sagir ta je ɗauko rahoto akan wannan wacce ta faɗi ta suma ana tsaka da gasar Sarauniyar Kyau. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ta ce halin yanzu muna cikin asibitin da aka kwantar da ita kamar yadda kuke gani. Za mu ji ta bakin ita wannan budurwa mai suna Juwairiya Jabir Bichi. ‘Yar jarida Hamida Sagir ta yi maganar tana nufar cikin ɗakin da aka kwantar da Juwairiya Jabir Bichi, yayin da mai ɗaukar bidiyo yake take mata baya. Kyakkyawar budurwar tana da kwance saman gado irin na masu jinya, jikinta sanye yake da kayan marasa lafiya, ana mata ƙarin ruwa. Zama Hamida Sagir ta yi daga gefenta, sannan ta ba mai ɗaukar hoto damar mayar da na'urar ɗauka a kan Juwairiya. Murmushi Hamida Sagir ta yi ma Juwairiya Jabir Bichi, ita ma ta mayar mata, kana Hamida ta fara magana. Sunana Hamida Sagir, kuma ni ɗin 'yar jarida ce, sannan ga abokin aiki na Umar. A halin yanzu wannan ɗaukar da kika ga ana yi kai tsaye ne, don haka Malama Juwairiya Jabir, za ki iya faɗa mana mu da ɗimbin mutanen da suke kallon ainihin abin da ya saka kika suma a tsakiyar filin gasa. Hamida ta mata tambayar tana mayar da abin maganar da ke hannunta saitin fuskar ta Juwairiya. Miƙewa Juwairiya ta ta zauna da kyau, sannan ta yi gyaran murya, kana ta fara magana kamar haka. Da farko dai suna na Juwairiya Jabir Bichi, mahaifina Alhaji Jabir cikakken ɗan garin Bichi ne ta jihar Kano. Mahaifiyata kuma asalinta 'yan Nijar ce a Maraɗi, zaman aure ya kawo ta Najeriya kuma Kano. Mu biyar ne a gurin iyayen yayi na uku duka maza, sai ƙanwata mace auta kenan, sai kuma ni. Tun da na taso a rayuwata, burina ɗaya shine na ga wata rana an wayi gari na zama sarauniyar kyau, ko da kuwa ta jiha ce. Ko a makaranta ne aka tambaye ni abin da nake so na zama a rayuwa, sai na ce burina ɗaya shine na zama sarauniyar kyau. Hakan 'yan ajinmu za su yi ta min dariya suna cewa ta ya zan zama sarauniyar kyau bayan kuma ni baƙa ce. A lokacin sai dai kawai na yi murmushi na ce musu ai shi abin ba haka yake ba, zama sarauniyar kyau ba dole sai farar fata ba, baƙaƙen fata ma za su iya zama. Shiru ta sannan ta yi murmushi tana goge siraran hawayenta da suka zubo mata. Ta kalli Hamida Sagir da ta yi shiru tana kallonta. Murmushi Juwairiya ta kuma yi sannan ta tambaye ta da kin san wani abu kuwa? Girgiza kai Hamida ta yi alamar a'a. Juwairiya ta ci gaba da cewa akwai wani lokaci, wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba tsawon rayuwata. A lokacin na kammala secondary school ina shirin shiga university. A ranar da ta kasance Lahadi, kamar yadda al'adata, ina zaune a falo ina abin da na saba, wato bincikar yadda ake gudanar da gasar sarauniyar kyau da kuma abubuwan da ya kamata wacce ta shiga gasar ta yi. A laptop na yi nisa sosai akan abin da nake yi. Na jiyo muryar yayana, abin alfaharina, wanda kaf gidanmu shi kaɗai ne yake bin bayana akan ra'ayina na zama sarauniyar kyau. Yana kwala min kira tun daga waje. Da sauri na miƙe tsaye na fita waje gurin shi ina tambayar shi abin da yake faruwa. A lokacin cike da farin ciki yayana yake faɗa min abin da na daɗe ina jira a rayuwata, cewa an saka sunana cikin jerin 'yan matan da za su shiga gasar sarauniyar kyau matakin jiha na shekara. A lokacin na shiga farin ciki da zaƙuwa kalar wanda ban taɓa shiga ba tsayin rayuwata. Haka zan zauna na dinga gwada kaya kala-kala ina neman kalar da zan saka ranar gasar. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka zo saura kwana ɗaya a gudanar da gasar. Ranar ko bacci na kasa saboda zaƙuwa, a saman sallaya na sallah na kwana ina jira gari ya waye mu tafi wajen gasar.
Haka ma da gari ya waye ko abinci ban ci ba saboda ƙosawar da na yi. A tunanina idan mutum yana da wani buri nashi, mutanen gidansu su ne na farko waɗanda za su ƙarfafa mishi gwiwa akan burin shi kafin mutanen waje. Amma ni ban yi wannan sa'ar ba, domin kuwa kaf gidanmu ba mai ƙarfafa mini gwiwa akan burina sai yayana abin alfaharina, shi kaɗai ne yake son abin da nake so. Babban abin da ya sanyaya min jiki a karo na farko shine a ranar da za mu je gasar ko mutum ɗaya daga cikin 'yan gidanmu babu wanda ya zo domin ganin yadda gasar zai kasance sai yayana shi kaɗai. Haka muka je wajen gasar gaba ɗaya jikina a sanyaye, sai dai kuma wani abun da ya ƙara kashe min jiki shine a lokacin da aka yi gasar na yi rashin nasara, domin kuwa ko da ta uku kasa zuwa ne. Haka kuma muka koma gida. Haka muka koma gida jiki ba ƙwari, amma ko mutum ɗaya a gidanmu an kasa samu wanda zai yi min tambayar yadda gasar ya kasance sai yayana shi kaɗai. A kullum yake ƙara ƙarfafa min gwiwa kan na yi haƙuri, akwai shekara mai zuwa, kar na damu kaina domin haka rayuwar take. Rayuwa ta ci gaba da tafiya har na shiga university na fara karatu, shekara ta zagayo. Haka wannan shekarar ma yayana ya yi ƙoƙari ya samu aka saka sunana a cikin 'yan matan gasar. Haka cike da farin ciki ya zo yake faɗa min, sai dai wannan karan na rage zaƙuwar da lokacin da ya faɗa min ma ban yi wani nuna farin ciki na sosai ba. Kawai dai cewa ne Allah ya kai mu lokacin, na ci gaba da aikin da nake. A lokacin sam yayana bai ji daɗin abin da na yi ba, amma bai ce da ni komai ba. Sai washe gari ya same ni ya min nasiha sosai akan yadda da ƙaddara. A lokacin jikina ya yi sanyi sosai kuma na ƙara jin ƙaunar yayana sosai fiye da baya, sannan fiye da komai a duniya ta gaba ɗaya. Haka rayuwata ta ci gaba da tafiya har aka zo ranar gasa. A ranar ni da yayana mun fito harabar gidanmu za mu shiga mota mu tafi, sai ga ƙanwata ta ƙaraso gurin da gudunta, gaba ɗaya muka juyo muna kallonta. Yaya ne ya tambaye ta abin da ya saka ta gudu, sai cewa ta tana so ta raka mu gurin gasar ne amma ba ta so ummanmu ta sani saboda za ta hana ta. Duk da jikina ya yi sanyi sosai amma haka na daure na ce mata ta shiga mota mu tafi. Haka muka tafi da ita ba tare da ummanmu ta sani ba muka tafi wajen gasar. Shiru Juwairiya ta kuma yi tana kallon Hamida Sagir kamar yadda ita ma Hamida ta zuba mata idanu tana kallon ta cike da tausayi. Sai da ta yi mintuna 5 a haka sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, muka ƙarasa gurin gasa, an fara gudanar da gasar, na yi round ɗina ni ma cike da ƙwarin gwiwa irin wanda ban taɓa samu a kaina ba. Ba komai ya ƙara min ƙwarin gwiwa ba sai ganin yadda 'yan uwana har uku sun zo kallon gasar nan, domin kuwa ɗaya yayan nawa ya zo shi ma. An yi gasa an gama, gaba ɗayanmu 'yan matan gasa mu 10 muna saman fulo muna jira mu ji waɗanda suka ci gasa, wato samun nasarar zama winner na shekara. Haka muna ji aka kira wacce ta zo ta ɗaya, aka kira ta biyu, haka aka kira ta uku, amma ba a kira ni ba. A lokacin kasa jurewa ne domin ni mace ce ina da rauni sosai musamman ma akan abin da nake so kuma na sanya gaba a kai. A daidai lokacin ne zuciyata ta yi min rauni, na zube a wajen na sume, sai farkawa ne na ganni a gadon asibiti. Wannan shine abin da ya faru. Ta ƙarashe maganar tana kuma goge hawayen fuskarta. Hamida Sagir har ta buɗe baki za ta yi magana. Juwaira ta riga ta da kuma faɗar. Sai dai kuma yanzu komai ya zo ƙarshe, na haƙura da zama sarauniyar kyau. A baya idan mutane suna cewa ba zan taɓa cin gasar sarauniyar kyau ba saboda ni baƙa ce ba na yadda. Amma yau na yadda 100% baƙaƙen fata ba sa samun nasara a gasa sai dai fararen fata. Amma yanzu na fahimci komai. Ta rufe da faɗin, ina yi wa sauran 'yan matan da suka samu nasarar lashe wannan gasar na sarauniyar kyau matakin jiha fatan nasara. Sannan ina taya ire-ire na waɗanda suka faɗa gasar baƙin ciki da jaje. Tana faɗin haka ta shiru.
Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru, ana kallon kallo tsakanin juna. Can 'yar jarida Hamida Sagir ta katse shirin da ɗakin ya ɗauka da faɗin, "Malama Juwairiya Jabir Bichi, ni da sauran jama'ar da ke kallo da sauraro muna taya ki jin babu daɗi akan wannan al'amari, kuma muna fata hakan ya zama mafi alkhairi a gare ki da ma sauran waɗanda suka samu rashin nasara a gasar." Tana gama faɗin haka ta juyo tana kallon na'urar ɗaukar bidiyon, sannan ta ci gaba da cewa, "Yanzu dai mutane gaba ɗaya mun ji dalilin da ya saka Malama Juwairiya ta faɗa a gurin gasar daga bakinta. Dama Hausawa suka ce magana daga bakin mai ita ta fi daɗi." Ta ci gaba da cewa, "A halin yanzu muna jiran ƙarasowar Madam Miracle, wato ɗaya daga cikin manyan alƙalan gasar, domin mu ji ta bakinta akan wannan al'amari. Mun samu labarin yanzu yanzu tana akan hanyar ta za ta ƙaraso wannan asibiti domin duba jikin Malama Juwairiya Jabir Bichi, sannan kuma ta amsa mana wasu 'yan tambayoyi." Tana kaiwa nan suka turo ƙofar room ɗin suka shigo, securities na mata guda biyu ɗirka-ɗirka da su suka fara shigowa, sai Madam Miracle, sai kuma wasu matan guda biyu suna take mata baya. Da sauri ɗan jarida mai ɗaukan bidiyo ya mai da na'ura kan Madam Miracle da ta zauna a kan wata farar kujera kusa da Juwairiya Jabir Bichi, tana mai mata ya jiki. Cike da farin ciki Juwairiya take amsawa, sai da Madam Miracle ta kammala duba jikin Juwairiya Jabir Bichi, sannan ta juyo tana kallon ta akan Hamida Sagir, 'yar jarida da ke zaune a gefenta, sannan wata farar kujerar hannunta riƙe da abin magana. Murmushi Madam Miracle ta yi, sannan ta ce ma kyakkyawar 'yar jarida da ke zaune a kujera kusa da ita, "Ina jinki." Sai ta abin magana 'yar jarida Hamida Sagir ta yi, shi ma mai ɗaukar bidiyon ya saita nashi a kanta, su duka ukun har da Juwairiya Jabir Bichi. Gyaran murya 'yar jarida Hamida Sagir ta yi, sannan ta kalli saitin na'urar ɗaukar bidiyon ta ce, "Barkan ku dai masu kallon mu da sauraro. Kamar yadda kuke gani a gabana, Madam Miracle ta ƙaraso." Dawowa da kallonta ta yi kan Madam Miracle, sannan ta ce, "Barka dai Madam Miracle, fatan kin ƙaraso lafiya." Madam Miracle ta amsa da "Yawwa, barkanki dai, lafiya kalau." Yar jarida ta ci gaba da cewa, "Shin madam, za mu iya sanin ainihin dalilin da ya sa ba a zaɓi Malama Juwairiya Jabir Bichi ba a gasar sarauniyar kyau matakin jiha? Ko kuma dai kamar yadda ita Malama Juwairiya ɗin ta faɗa ne cewa ba a zaɓar baƙaƙen fata sai farare?" Murmushi Madam Miracle ta yi, sannan ta gyara zaman medical glass ɗin da ke fuskarta, kana ta ce, "Na ji duka tambayoyinki Malama Hamida Sagir, amma mu dai a tsarin gasar sarauniyar kyau na kowane mataki ba abin hasken fata, domin kuwa ba a kan haka aka gina gasar ba. Sannan da kika tambaya kan Miss Juwairiya, eh, baƙar fata ce ita, amma ba wannan dalilin ne ya hana a zaɓe ta a gasar ba ai." Cikin sauri Hamida Sagir ta kuma tambaya, "Shin za mu iya sanin dalilin da ya sa ba a zaɓe ta ba kuma?" Ta ce, "Ƙwarai za ku iya sani, ai babu damuwa," cewar Madam Miracle. "Babban dalilin da ya sa suka ba zaɓi Miss Juwairiya ba guda biyu ne zuwa uku. Na farko shine ba ta da idanu. Ma'ana dai idanunta sun yi ƙanana da yawa, wanda hakan ya sa ba a zaɓe ta ba. Na biyu kuma shine tsayinta bai kai yadda ake so ba." Da mamaki Hamida Sagir take kallon Madam, sannan ta ce, "Madam, ba mai fahimci abin da yake nufi ba. Kenan dai har tsayi ana duba wajen gasar, ko in ce ana buƙata ko?" Murmushi Madam Miracle tai, kana ta bata amsa da "Sosai ma ana duba tsayi. Misali ta Juwairiya Jabir Bichi, tsayinta 1.49 take, kin ga kuma babu yadda za a yi ta yi nasara." Hamida Sagir ta ce, "Okay madam, ko za ki iya faɗa mana yadda ake so tsayin ya kasance?" Madam ta ce, "Ana so mutum ya kasance 1.55 mita kuma sama ko ma sama da haka." Hamida ta ce, "Madam, tambayoyin biyun ƙarshe please. Na farko, shin za ki iya faɗa mana dalilin da ya sa kika zo duba lafiyar Juwairiya Jabir Bichi? Na biyu, shin za ki iya faɗa mana dalilin ki na ba budurwar da ta lashe gasa ta zo Ta ɗaya kyautar tsadaddan awarwaro? Domin mutane da yawa suna so su san dalilin ki na yin haka. Wannan karan dariya Madam Miracle ta yi har fararen jerarrun haƙoranta suka bayyana, sannan ta ba ta amsa da duka waɗannan tambayoyin naki, Miss Hamida Sagir, amsa ɗaya ne da su. Wannan amsar kuma ita ce saboda na ji ina ra'ayin haka ne saboda wannan tsakanina ne da ita. Hamida Sagir za ta kuma magana, Madam Miracle ta miƙe tsaye tana faɗin shi kenan, lokaci ya ja, zan tafi. Miƙewa ita ma 'yar jaridar Hamida Sagir ta yi tana faɗin okay Madam Miracle, mun ji daɗin wannan takaitaccen fira da muka yi tsakaninmu, muna fatan nan gaba za mu sake zama domin fira kalar wannan. Murmushi Madam Miracle ta yi sannan ta ce babu damuwa, domin a koda yaushe ina maraba da ku, na barki lafiya. Jiyowa 'yar jarida Hamida Sagir ta yi tana fuskantar na'urar ɗaukar bidiyo tana faɗin to jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda kuka sani mun tattauna da Madam Miracle kuma kun ji dalilin da ya sa ba a zaɓi Miss Juwairiya Jabir Bichi ba a cikin gasar sarauniyar kyau matakin jiha. Masu sauraro, kada fa ku manta duk wannan tattaunawar kallon shi ne su Jidda ne suke kallo a cikin TV. Kashe tibin Jidda ta yi sannan ta kalli su Umaira tana faɗin abin akwai ban tausayi a ce mutum bai samu ya cika burin da ya sama wa rai ba, gaskiya yarinyar ta bani tausayi ba kaɗan ba. Ajiyar zuciya Umaira ta sauke tana mai faɗin nima da haka ne, amma ya za ta yi, wannan ita ce ƙaddarar ta, ga shi abin ya ta social media ta ko'ina maganar ta ake yi fa. Anti ta ce ai kun ji irin matsalar, yanzu ta ja kanta da iyayenta tonon kwakwaf kenan. Ci gaba da tattaunawa akan lamarin suka yi, gaba ɗaya jikin Jidda ya lagwas, duk tausayin budurwar ya bi ya addabe ta a zuciya. Suna cikin haka sai ga Bilki ta shigo buguzun buguzun da ita ga yarinya a hannunta tana tsotsar madara a fida. A tsakiyar falon ta zube sannan ta kalli Jidda tana faɗin sannu sarauniyar kyau ta jihar Kano, gaskiya ina taya ki murna sosai. Ke ta yaya kika san ita ta yi nasara a gasar bayan kuma baki je gasar ba? Anti ta tambaya tana kallon ta. Dariya Bilki ta ce Hajiya kenan, antinmu kin manta ina da waya ne? Umaira ta saka baki, Malama Bilki mai raino, to ya yarinyar taki take? Bilki tana washe baki ta ce ga yarinya ba ta da rigima sam, ina jin daɗin wannan yayin da nake, ni dama mutane za su gane su dinga kawo min raino, ai da na zama antin yara. Jidda ta ce ai kuwa za ki dace da antin yaran sosai, Bilki ta ba ta amsa. Ta ce ke dai bari, abin ba iya cewa komai. Jidda ta kuma cewa to ya za ki ji da aka zo tafiya da Kausar ranar da kika gama rainonta? Bilki ta ce gaskiya abin babu daɗi faɗa ko a baki. Da zan yi kewarta sosai, bana ma fatan ranar da za ta zo karɓar ta ta zo. Dan idan ta zo sai na yi zazzaɓin yini ɗaya yasin. Ta yi maganar tana zuba uban tagumi. Umaira ta ce ba kewarta zaki ba kenan tunda zazzaɓin yini ɗaya zaki kacal. Bilki ta amsa da to ai na yini ɗayan ya fi daɗin faɗa ne a baki, shi yasa na ce hakan. Dariya suka yi irin wautar Bilki, fira suka ci gaba da yi sama sama, Bilki tana ba su dariya da shirmanta. Idan muka haura Abuja kuwa, ahalin mai kyau sun isa gida lafiya cikin farin ciki dukkanin suka fito daga motocinsu. Falo suka isa gaba ɗayansu bayan Momi Rafiya ta danna lambobin sirri ta buɗe. Gaba ɗaya saman kujera matan suka zube cike da gajiya, da shi ma mai kyau tuni ya yi fat ɗin shi. Laila ta nisa tare da faɗin a gaskiya mun kwaso gajiya ba kaɗan ba, domin kuwa jina nake kamar an yi min dukan tsiya. Ta yi maganar tana kwance igiyoyin takalmin ƙafarta da bata samu ta cire ba saboda tsabar gajiyar da ta yi. Zainab ta ce ke dai bari kawai, dan gajiya akwai ta kam sosai, don yanzu bana jin zan iya zama har sai na je na yi wanka ko zan ji daɗi. Ɗagowa Laila ce tana shirin yi ma mominsu magana ta ga ta nufi staircase.
Ta fara takawa saboda sauri da bibi da bibi take takawa. Dukansu da kallo suka bi ta, baki a sake, amma ba su kawo komai a ransu ba, don kuwa sun fi tunanin gajiya ne da kuma tunanin asibiti wataƙila za a iya neman ta a kowane lokaci ya sa ta hakan. Sai dai banda Zainab, wacce kanta kawai ta girgiza sannan ta shige bedroom ɗinta tana saka abubuwa da yawa a zuciyarta. Wani wawan bugu ta kai wa ƙofar bedroom ɗin, gaba ɗaya ta manta kula take, har sai da ta ga ƙofar ta ƙi buɗuwa sannan ta zuge zip a jakarta da ke rataye a kafaɗarta, ta ciro key ta buɗe ƙofar ta shiga ciki a mugun fusace, zuciyarta har wani tafasa take saboda tsaban ɓacin rai. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.